Assalamu alaikum ‘yan uwa mata, wannan shiri na Mata a Musulunci zai kawo muku haske da ilimi na addinin Musulunci daga Ƙur'ani mai girma zuwa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin salo mai sauƙi da fahimta.
An horar da masu faɗa a ji a lamuran noma kan sabbin dabarun bunƙasa noman albasa, sarrafa ta da fita da ita a kasuwannin duniya. An horar da manema labarai dabarun zurfafa bincike wajen haɗa muhimman rahotanni kan ƙa'ida da ƙwarewa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da saduwa labaran NTA Sakkwato. Yau muna Alhamis, 17 ga watan Rabi'u Sani na shekara ta 1447 bayan hijirar hayyan talika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 9 ga watan Oktoban shekara ta 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Sunana Dalhatu Abdullahi Safiyal Magori. Haka ma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook at NTA Sokoto News Update ko kuma YouTube at NTA Sokoto Live Stream. An bayyana tsadar kayan noman albasa da rashin ingancin ababen gyara ta a matsayin manyan matsalolin da ke dabaibaye sarrafa ta zuwa, wato safarar ta zuwa kasuwannin duniya. Ministan ciniki da kamfanoni da masana'antu ne ya faɗi hakan sa'ad da yake ƙaddamar da taron tattaunawa na yini ɗaya kan wato kyautata noma da dabarar ajiye amfanin gona da safarar su zuwa kasuwannin duniya tare da haɗin gwiwar ƙungiyar manoma da sarrafawa kana da kuma fataucin albasa ta Najeriya. Ga fasarar rahoton da wakilin Ahmed Rabi Orno ya haɗa muna. Jihar Sokoto tana kan gaba wajen noman albasa ingantattuwa kuma wadda ake buƙata a kasuwannin duniya, kuma ana noma ta mahi yawa da ƙananan hukumomin Gada da Wurno da Goronyo da sauran ƙananan hukumomi keɓaɓɓu a cikin jihar ta Sokoto. Da yake kaddamar da taron tattaunawa na masu ruwa da tsaki ga noman albasa, ministan ma'aikatar kula da cinikayya da masana'antu kuma saka jari, wanda ya samu wakilci, ya ƙarfafa bukatu na yadda za a bunƙasa noman albasa domin hita da ita a kasuwannin duniya da kuma kyautata hada-hadar cin kasuwannin na duniya yadda ya kamata domin samar da riba da kuma samar da kuɗaɗe ga manoman albasa da masu sana'arta. Ministan ya ce ma'aikatar tasa tana ɗaukan matakan da suka dace wajen ganin cewa an bunƙasa kasuwanci da sana'ar albasa a Najeriya, inda yake cewa wannan dabarun na noman albasa suna samar da kuɗaɗe sosai da kuma aikin yi a tsakanin matasa, kana da kuma bunƙasa hulɗayya ta ƙasar Najeriya da sauran ƙasashen waje wajen tu'ammali da kasuwanci da bunƙasa cinikayya. Ana kuma yin wannan ne domin zaƙulo to matsaloli da suke addaban manoman albasa da 'yan kasuwa da masu sayan ta su aji domin sarrafawa, ta yadda za a magance waɗannan ƙalubalen domin a samu ci gaba mai ma'ana. Mahalarta wannan taron sun bayyana taron a matsayin abin da ya zo daidai lokaci, inda suka ce babu ko shakka manoma za su samu ilimin dabaru na musamman na yadda za su bunƙasa harkar su ta noman albasa da sayar da ita da kuma sarrafa ta yadda ya kamata ba tare da an samu asarori da yawa ba. Gaban ƙungiyar manoman albasa da kuma sarrafa ta da sayar da ita ta Najeriya, Aliyu Mai ta samu Isa, ya ba tabbacin cewa irin wannan horon shine ake buƙata domin bunƙasa yawaita noman albasa da kuma sarrafa ta da bunƙasa kasuwancin ta a hada-hadar kasuwannin duniya, yadda ƙasar nan take amfana da ita wajen cin gajiyar sosai wajen samar da kuɗaɗe da kuma kuɗaɗen shiga ga gwamnati. Jami'ar yanki ta Arewa maso Yamma ta hukumar kula da fitar da kayan amfanin gona a kasuwannin duniya, Amina Abdulmalik, ta bayyana albasa a matsayin ɗaya daga cikin muhimman ababen da ake nomawa a ƙasar nan, kuma ana fitar da su domin cin kasuwannin duniya, inda ta ce duk da yake jihar Sokoto tana da ƙasan noman albasa da kuma ruwan da albasa take nema wajen noma ta, har yanzu dai tana fuskantar ƙalubale ga manoman ita albasa, waɗanda ya kamata a fito da dabaru na tunkarar waɗannan ƙalubalen ta yadda manoman albasa za su ci gaba da cin gajiyar kasuwannin duniya wajen noma ta da kuma sarrafa ta da ajiye ta ba tare da an samu asarori ba. Masani a kimiyyar tsire daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto, Farfesa Umar Aliyu, ya ambaci iraruwa na musamman da suke ingantattu waɗanda ya kamata a yi amfani da su ga noman albasa da kuma irin yanayin ƙasa irin da ya dace da ita, ta yadda za a samu nasara sosai ga noman albasa da kuma kasuwancinta. A ƙarshen taron dai an raba injimin ban ruwa ga mahalarta taron domin su yi amfani da su kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto, Muhammad Jabbi Shagari, ya gargaɗi jami'an kula da wuraren ajiye kayan gwamnati da su kiyaye aikinsu yadda ya kamata. Kwamishinan ya yi kiran haka ne sa'ad da yake jawabi ga jami'an kula da wuraren ajiye kayayyakin gwamnati daga ma'aikatu da hukumomin gwamnati a faɗin jihar Sokoto. Ga fassarar rahoton da Ahmed Rabi'u Wurno ya haɗa muna daga Aliyu Muhammad Kawaye.
Kwamishinan harkokin kuɗi na jihar Sokoto, Muhammad Jabi Shagari, ya bayyana cewa wannan horo na daga cikin sauye-sauyen da gwamnati ke aiwatarwa domin inganta yadda ake gudanar da ayyuka a ma'aikatu da hukumomin gwamnati. Ya ce an tsara wannan horo ne domin samar da ƙwarewa ga jami'an ajiya da adana bayanai, sababbin dabaru na zamani bisa ƙa'idojin aiki na ƙasa da ƙasa don tabbatar da ingantaccen adana bayanai da kuma yadda ake sarrafa dukiyar gwamnati yadda ya kamata.
Saboda duk abin da aka yi kada wasu duniya ta ba mu baya. Ashe ko sai da gwadi yau, a gwada, a yi training yau, a gwada yadda ake abubuwa, sannan kuma a san inda sabon al'amari yake. Don bai yiwa irin abin da ake 1990s da kuma koma early 2000 abu ya tsufa.
Shi ma da yake jawabi, babban sakatare na ma'aikatar, Sani Muhammad Tambuwal, ya jaddada muhimmancin wannan shiri, inda ya bayyana shi a matsayin mataki na zahiri wajen samar da ƙwarewa da kuma inganta aikin kula da adana bayanai a cikin ma'aikatun gwamnati na jihar. Ya ce ana koyar da mahalarta abubuwan da suka kamata da kuma waɗanda bai kamata su yi ba a cikin aikin ajiya domin su riƙa gudanar da aikin su cikin inganci da gaskiya. Wannan horo, wanda ya haɗa da jami'an kula da wuraren ajiya daga ma'aikatun gwamnati daban-daban, ana sa ran zai taimaka wajen inganta adana bayanai, ya rage ɓarna da kuma ƙarfafa gaskiya da ɗa'a cikin gudanar da harkokin kuɗi na gwamnati. Ƙarshen rahoton kenan.
Ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar Sokoto, tare da tallafin ministan ƙasa a ma'aikatar ayyuka Muhammadu Bello Goronyo, ta shirya taron horaswa na ga membobinta na kwana ɗaya kan
Ya wuce taro kawai na 'yan jarida, sai dai wata hanya ce ta faɗakar da su hanyoyin nuna ƙwarewa da kuma yin aiki kamar yadda tsarin yake domin samun zaman lafiya.
Kana da bambanci wajen ba da labari da wanda ba ɗan jarida ba. A matsayinka na reporter wanda ya tahi ya kawo labari, abin da ka kawo ɗin nan na farko shine zai tasiri ga abin da shi edita zai gyarawa.
So yana
Manufar wannan taron dai shine ganin an faɗakar da 'yan jarida hanyoyin da za su bi wurin yaɗa labarunsu domin samun zaman lahiya a cikin wannan ƙasar, kuma har yanzu ilmantar da su kan yanda abubuwan zamani ko kuma yaɗa labaru yake ta hanyar zamani. Har wa yau dai an gabatar da takardar shaida ga mahalarta wannan taron. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarun NTA.
Sabon sakataren zartaswa na hukumar kula da lafiya a matakin farko, Dr. Bilyaminu Balarabe Sifawa, ya kama aiki, inda ya sha alwashin yin aiki tukuru wajen ganin cewar hukumar ta canza alƙaluman lafiyar al'umma a yankunan karkara da ke faɗin jihar nan ta Sokoto. Ga Nuruddin Abdullahi Adili har wa yau da wannan rahoton.
Sabon sakataren zartarwa na hukumar lahiya matakin farko ta jihar Sokoto, Dr. Bilyaminu Balarabe Sifawa dai ya kama aikinsa, inda ya samu tarbo daga 'yan uwa, abokani da masu fatan alkhairi. A lokacin jawabin shi bayan ya shiga ofishinsa, ya bayyana cewa Dr. Sifawa ya yi alkawalin cewa zai yi ƙoƙarin da duk zai na ganin ya ɗaga darajar wannan hukumar da kuma yin abubuwan da duk ya kamata a ce ya yi na ganin harkokin lahiya sun samu ci gaba a jihar Sokoto. Ya yi kira ga abokanin aikinsa da masu ruwa da tsaki da cewa su ba shi haɗin kai domin ganin ya samu wa'annan nasarorin, inda ya sha alwashin cewa zai yi aikin shi a kofarsa a buɗe na neman shawara da duk wasu masu hulɗanya da wannan hukumar, inda ya yi alƙawalin cewa zai yi duk abin da ya kamata a ce ya yi na ganin an samu ci gaba ta harkokin lahiya, surutoci, haifuwa, wato lahiyar mata masu ciki da kuma ƙananan yara.
Za mu ga cewa duk mun canza wasu abubuwa da ya kamata waɗanda yake insha Allahu a ƙananan asibitocinmu na primary health care da muke da su a Sokoto State, insha Allahu za mu kama zuwa muna supervision abubuwa, muna ganin duk wasu abubuwa da ya kamata a canza, za a canza su saboda a samu ci gaba cikin wannan jihar tamu ta Sokoto.
Wasu daga cikin 'yan uwa, abokani da masu fatan alheri sun bayyana Dr. Sifawa a matsayin mutum mai girmama mutane, mai tsantseni da kuma yin na'am da mutane a kowane lokaci, ko meye matsayin mutum.
Ina kira gare ka kamar da ka san mun kira gare ka da ka riƙe amana, ka riƙe amana, kuma ka yi equal treatment ga kowa da daraktocin da sauran ma'aikata.
Sani na da shi, ban san shi mutum mai kasala ba, na san shi mutum jajirtacce.
Muna yi mai girma gwamnan jihar Sokoto godiya ta musamman akan matakan da yake ɗauka domin samar da ci gaban lahiya a jihar Sokoto.
Wasu daga cikin ma'aikatar hukumar sun yi sha alwashin cewa za su yi biyayya da bashi haɗin kai domin ganin ya aiwatar da ayyukan shi kamar yadda tsarin yake.
Don saboda ya taɓa zama nan farko, kuma yanzu ya koma dawowa na biyu, to shi nuna cewa insha Allahu duk matsalolin nan ya riga ya san su, kawai ɗaurawa zai yi, ba wai baya zai koma neman shawara ba ko wani abu.
Mun zauna da shi, mutum ne wanda adda kawaici, mutum ne wanda adda hankuri, kuma mutum ne mai ɗauka gyara kamar yadda ni san shi.
So fata ta duk matsalolin da a wurin nan ya san su, kuma insha Allahu in yayi amfani da iliminsa da kuma understanding ɗin da yake da shi na wannan wurin, to wannan wurin zai samu ci gaban da duk aka so a samu.
Hukumar lahiya matakin farko wato hukuma ce da take kula da curutoci tun daga ƙananan cirutoci, kuma ita ce take kula da allurorin rigakafi, kuma ita ce hukumar da take kusa-kusa ga al'umma a faɗin ƙasar nan. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarun NTA.
Akwai ƙalubale sosai da rashin tabbas kan tim ɗin ƙwallon ƙafa na ƙasa, wato Super Eagles, wajen fafatawa da 'yan wasan ƙasar Lesotho gobe Juma'a in Allah ya kai mu, a halin tsaka mai wuya na neman cancanta shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya na shekara ta 2026. Ga Abdullahi Umar Ilalu da cikon rahoton.
Tawagar Flying Eagles ta Najeriya ta yi waje a gasar ƙwallon ƙafa ta duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20, wato FIFA Under 20 World Cup, bayan da ta sha kashi da ci 4-0 a hannun Argentina a wasan zagaye na 16 da aka buga a jiya Laraba. Koci Aliyu Zubairu ya bayyana takaicinsa kan yadda 'yan ƙwallonsa suka buga wasan, yana mai cewa rashin natsuwa tun daga farkon wasan ne ya ja wannan sakamako maras daɗi. Ya ce ƙwallayen da Argentina ta zura musu tun da farkon wasan ne ya rusa tsarin dubarun da suka shirya, lamarin da ya sa 'yan wasar suka kasa komawa cikin hayyacinsu a lokacin wasar.
Kocin ya ƙara da cewa rashin kataɓus a duk lokacin da ba su da ƙwallo ya baiwa 'yan wasan Argentina damar mamaye tsakiyar fili tare da kuma cin gajiyar gibi a baya. A halin yanzu kuma hankali ya koma kan Super Eagles, wayanda za su fafata da ƙasar Lesotho a ranar Juma'a a wasan neman gurbin shiga ƙwallon ƙafa ta duniya ta 2026, wasan da dole ne su ci domin farfaɗo da burinsu na zuwa gasar. Kaftin ɗin Super Eagles William Troost Ekong da mai tsaron baya Calvin Bassey sun yi kira ga 'yan wasar da su sanya natsuwa, haɗin kai da ƙarfin zuciya yayin da suke shirin wannan muhimmin wasar. Super Eagles na matsayi na uku a rukuni na C da maki 11, maki 3 bayan Jamhuriyar Benin da kuma Afirka ta Kudu. Haka kuma sauran wasanni biyu kacal, nasara a wannan wasar ta ranar Juma'a na da matuƙar muhimmanci domin ci gaba da kasancewa cikin masu neman tikitin zuwa gasar ta duniya ta 2026. Ya yanzu a nahiyar Afirka, ƙasashen Masar, Morocco da kuma Tunisia ne suka riga suka samu gurbin zuwa gasar, a yayin da sauran ƙasashen nahiyar ke fafatawa domin sauran kujerun da suka rage. Abdullahi Umar Illalu, labarun wasanni.
Ƙarshen labarin kenan, sai kalle shi a harshen Turanci. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
In the news tonight, stakeholders in Sokoto received training on good agricultural practices to boost Nigeria's onion export. Sokoto journalists equipped with skills in investigative journalism and editorial responsibility. Good evening and welcome to NTA Sokoto News. Today is 17th day of Rabiu Thani 1447 after Hijrah, Prophet Muhammad, peace be upon him, which is equivalent to 9th October 2025. I'm Ali Muhammad Kawai with the news. Poor packaging, high production cost, and weak quality standards have been identified as major factors limiting Nigeria's onion export potential. The Minister of Industry, Trade and Investment stated this while flagging off a one-day stakeholders workshop on good agricultural practices and post-harvest handling for export, organized in collaboration with the National Onion Producers, Processors and Marketers Association of Nigeria, NOPPMAN. Bashir Ibrahim Nababa reports.
Sokoto State remains Nigeria's leading onion producer, with large-scale cultivation across Gada, Wurno, Goronyo, and several other local government areas. Flagging off the stakeholders' training, the Minister of Industry, Trade and Investment represented emphasizes the need to strengthen non-oil export development through improved knowledge and capacity building within the onion value chain.
Our major concern is how do we meet up with export standards and how do we meet up with good agricultural practices for foreign direct investment as well as local market access.
We intend to improve the standards, the quality of our onion. We intend to increase the scope of export. We want to take to Europe, we want to take to Asia.
But with this workshop today, they have really taught them on how to apply all the necessary herbicides they need to do adequately that can meet up to international standards. And if that is done, their product is going to be accepted worldwide, globally.
Participants described the initiative as timely, as it will equip them with the practical knowledge that will enhance their production.
Kuma ina kira ga manoman albasa su tabbatar da za su iri mai inganci ga manoma na ƙwarai, ba miyagu ba. A bara wallahi masu dillalan iri sun kashe mu.
Alhamdulillahi, mun ko yaushe muna ƙara samun ilimi game da yanda za mu watsa iri, mu noma albasa, yanda za mu iya gyaranta yanda ake so mu kai ta duka ƙasashen duniya.
A resource person, Professor Umar Aliyu of the Department of Crop Science, Usmanu Danfodiyo University, Sokoto, delivered a technical session highlighting appropriate seed varieties, soil fertility management, and cultivation techniques required for a successful commercial onion farming. The occasion featured distribution of water pumps. From Sokoto, Bashir Ibrahim Nababa, NTA News.
The Sokoto State Commissioner for Finance, Muhammad Jabi Shagari, has tasked store officers to work assiduously towards restoring the lost glory of the civil service and enhance effective service delivery. The commissioner stated this while addressing the store officers drawn from various ministries, departments and agencies in Sokoto State. The report. The Sokoto State Commissioner for Finance, Muhammad Jabi Shagari, explained that the exercise is part of ongoing reforms aimed at improving service delivery across government ministries and agencies. He said the training is designed to equip store officers with modern skills and knowledge in line with global best practices to ensure proper record keeping and effective management of government resources.
The sensible administrative officers we have who can see the future. Well, they are not suicide, but the question is, when you can forecast and you see the need to have this training, it's a one thing very good, because if they were to be just they neglect the danger, this training was not
Also speaking, the permanent secretary of the ministry, Sani Muhammad Tambol, stressed the importance of the program, describing it as a practical step towards professionalizing store management in the state civil service. He noted that the participants are being trained on the do's and don'ts of storekeeping to help them perform their duties more effectively and transparently. The training, which brought together store officers from various ministries and agencies, is expected to enhance record keeping, reduce waste, and promote accountability in public finance management. That has been. Journalists in Sokoto State have been urged to uphold professional ethics, maintain credibility, and ensure accuracy in their reports, particularly in the face of challenges posed by digital era. This call was made at a one-day capacity building workshop organized by the Nigerian Union of Journalists, NUJ, Sokoto State Council, supported by the Minister of State for Works, Bello Muhammad Goronyo. Nuruddin Abdullahi Adili reports.
The capacity building session was organized to equip journalists with modern reporting skills in digital era. Participants were trained on using digital tools for research, ensuring online safety and leveraging mobile technology and AI for effective storytelling. The second session highlighted the role of journalism in promoting peace and sustainable development with emphasis on ethics, editorial judgment, and responsible reporting.
Digital age, you cannot use traditional methods to enhance your work in journalism. So it aimed to enlighten, to enhance the work of journalists, to enlighten journalists on the need for the use of digital technology to enhance their work.
Participants expressed commitment to applying the knowledge gained in their daily work.
As a participant of this workshop, I have learned a lot. It's like an avenue that, like, kind of rekindle all we have been doing as journalists.
Actually open our eyes to happenings around us, especially when it comes to being the era of social media, where information can be pasted on social media that are not true. So they need to fact check. They need to also utilize some of these tools to get fact.
Chairman, Nigerian Union of Journalists, Sokoto State Council, Usman Muhammad Benji, says the workshop was not just a training exercise, but a call for journalists to uphold professionalism, credibility, and accuracy in their reportage.
As a reporter who go to the field, your editorial judgment matters a lot. You are the first gatekeeper. What you write and take to the editor on desk matters a lot.
The workshop overall aim is enhancing journalist capacity in investigative reporting and editorial responsibility to meet the demands of digital age. Highlight of the event: certificate was given to participants. In Sokoto, Nuruddin Abdullah Adili, NTA News.
The newly appointed Executive Secretary of the Sokoto State Primary Healthcare Development Agency, Dr. Bilyaminu Balarabe Power, has officially assumed office, assumed duty with a pledge to reposition the agency and improve health indices of the state. Nuruddin Abdullahi Adili has more.
The new executive secretary of the Sokoto State Primary Healthcare Development Agency, Dr. Bilyaminu Balarabe Sifawa, assumed office amid cheers from family members, friends, and well-wishers. In his remarks after taking over the mantle of leadership, Dr. Sifawa pledged to reposition the agency for greater efficiency and make significant improvement in the state's health indicators. He called for the cooperation and support of all stakeholders in achieving these noble objectives, assuring an open door policy to enhance immunization coverage, reduce the incidence of preventable diseases, and improve maternal and child health care services.
I assure you that we are going to work hand in hand to all the primary health in Sokoto State across the 23 LGAs. We will collaborate with all the MDAs in Sokoto State and our mother ministry and other relevant stakeholders in the state.
Some family members, friends, and well-wishers described Dr. Sifawa as a man of accomplishment, honor, integrity, and respect for all, for human dignity in all spheres of life.
My wishes for Dr. Bilyaminu Balarabe are to be able to fulfill what is expected of him and as well to be able to take this office upwards, inshallah.
May Almighty Allah protect him and guide him on the best way to deliver the services that he come to deliver to the people of Sokoto State.
Staff of the agency also pledged their loyalty and support to enable him to discharge his duties effectively.
I know Dr. Bila is very hardworking person. He's resilient and he's a man of his words.
I wish him success and good delivery on his activities. Thank you.
The Sokoto State Primary Healthcare Development Agency remain committed to strengthening service delivery at the grassroots, improving immunization coverage, and ensuring accessible, affordable, and quality healthcare for all citizens. In Sokoto, Nuruddin Abdullah Adili, NTA News.
The news continues after this message. Stay with us.
Mealtime is game on. Meet my Sure Bet Game Changer, made from natural ingredients to deliver game-changing chicken aroma and taste for my whole team.
Mom, why did we not use this before?
Upgrade your chicken game with game-changing chicken flavor from Maggi Chicken.
Here is Abdullahi Umar Ilalu.
Nigeria's Flying Eagles crashed out of the FIFA Under-20 World Cup after suffering a heavy 4-0 defeat to Argentina in the round of 16 clash on Wednesday. Head coach Aliyu Zubairu expressed deep disappointment over his players' attitude and performance, describing the loss as a painful end to their campaign. The coach lamented the team's poor start and lack of fighting spirit, admitting that early goals unsettled the Eagles and disrupted their tactical rhythm. He added that the players' failure to maintain intensity when out of possession allowed the Argentines to dominate play and exploit gaps in midfield and defense. Meanwhile, attention now shifts to the Super Eagles, who face a must-win 2026 FIFA World Cup qualifier against Lesotho on Friday. Captain William Troost Ekong and defender Calvin Bassey have called for calm, focus and unity in the camp as Nigeria looks to reignite its qualification hopes. The Super Eagles are currently third in Group C with 11 points, three behind leaders Benin Republic and second-placed South Africa. With just two games left, victory in Friday's encounter is crucial to keep Nigeria's World Cup dream alive. So far, Egypt, Morocco and Tunisia have sealed their places at the 2026 World Cup, leaving Nigeria and others in a fierce battle for the remaining African slots. With Sports Update, Abdullah Umar Ilalu, NTA News.
This is our news package. Thank you for watching NTA Sokoto News. Good night.